Komai yi zai ba zai saurara ba. To ɗai shi kenan. Kawai mutumin da ya je ya sai tukwane lokacin wajen Galadima Road ɗin nan, wajen ɗan hura, da ana sai da tukwane a guri na fili. Ashe masu tukwanen sun tashi sun komo ƙofar mata, su kuma 'yan iskan guri sai suka yi amfani da damar sun bar duk matattun tukwanen. Sai ya zo saya, da ya zo ya sai tukunya ya biya kuɗi suka karɓa, daman ba ta kowa ba ce. Da ya je aka sa tukunya sai aka ga tana zubar da ruwa, sai ya dawo. Da ya zo ya magana sai ya rasa kowa. In ya ɗaga wannan tukunya sai ya buga wannan, in ya ɗaga sai ya buga, to ɗai shi kenan. Ɗi farfasa tukwanen, ya ga wani zai magana ya rukume shi, kowa ƙi magana. To ita wuta ɗabi'a ta kenan, ɗai shi wal hidda, da zafafawa da ɗaukan abu da zafi. Wa turabu ɗabuhur razana, ita kwa ƙasa ɗabi'arta shine razana, daidaito, wasu kuni da shiru, wasu bata da tsayawa cik. Ita wuta haka dai, wancan ko haka take tana rawa. Na uku, anna turaba takunu minhu wa fihi arzaqul hayawan, daga cikinta da kuma gare ta ita ƙasa arzikin duk abu mai rai yake fitowa, wa aqawatuhum da abincinsu, wa libasul ibadi wa zinatuhum, tufafin bayin Allah da kuma ado, wa alatu ma'ayishihim da sauran abubuwan rayuwarsu na noma, na buƙatu, na gine-gine, wa masakinim da gidansu, mazauninsu da a cikin ƙasa yake. Wannaru la yakunu fiha shay'un min zalik, wuta kuma babu ɗaya daga cikin daga waɗannan, wuta ba ta da ko ɗaya. Sannan na huɗu, inna turaba daruri lil hayawan, ita wuta ƙasa dole ce ga abu mai rai, la yastagani anhu, ba zai wato wadatu gabaranta ba. Wala amma ya takawwanu fihi wa minhu, ko kuma abin da yake fitowa daga ciki ko kuma yake tsurowa a kanta, in dai abu mai rai ne baya shi da wadatuwa ga buran wannan. Wannaru yastagani an hal hayawanil bahimu, ita kwa wuta dabbobin daji sun ma wadatu ga buran ta mudlaka. Zaki yana wani gasa abinci, ko kura tana gasa wani abinci, ko damusa tana yi, ko kilikin ju, ko kirkici, duk kawai haka suke ci. Wa qad yastagani an hal insanul ayyamu wa shuhura, shi ma mutum yakan wadatu gabaranta yan kwanaki ko watanni ma, fala ta duwo ila ha darura, darura wuta ba za ta kama shi ba ma. Sannan na biyar, anna turaba iza wada'a fihi alqutu akhrajahu ad'afa ad'afa ma wada'a fihi, ita ƙasan aka zuba mata iri za ta fito da shi ninkin ba ninkin abin da aka zuba. In ka ɗauki gero ko dawa ko masara ko shinkafa, kwanan shan ruwa ɗaya, in ka je ka shuka in ta yi sai ka nemi taimakon jama'a, sai ka tafi da ababen hawa da za su ɗaukan maka kayan nan. To ita haka take. Famin barakatihi yu'addi mastudi fihi ilaika mudha'afan, daga albarkarta take dawo da abin da ka sa mata a ninke. Walau sauda'atahu nara la'akalathu, amma da wuta ka zuba wa da ta cinye shi, walam tubqi walam tazar, ba za ta ba ko ɗaya ba. To kaga akwai bambanci. Na shida, annan nara la taqumu bi nafsiha, wuta ba ta tsayawa da kanta. Kaga wuta ita kadai sai dai a itace ko a wani abu, amma ita kadai ba ta tsayawa. Hiya muftaqiratun ila mahallin, tana da buƙatar mahalli da za ta tsaya a cikinsa, ta qumu bihi, yakunu hamilan laha, wanda zai ɗauke ta. Wa turabu la muftaqirun ila mahallin, shi kuma turbaya ƙasa ba ta buƙatar mahallin da zai ɗauke ta. Don haka fa turabu akmalu minha liginahu wa faqarha ilaihi, shi ta ƙasa ta fi ta kamala saboda ta wadatu ga buran wuta, wuta ko bata wadatu ga buran ƙasa ba, domin abin da take fitowa a kansa da ƙasa ke fitowa. Sannan na bakwai, annan naran muftaqiratun ila turabi, ita wuta tana da buƙatar turbaya, walaysa bi turabi faqaran ilaiha, ita turbaya ba ta buƙatar ƙasa. Li'anna al-mahall allazi taqumu bihi naru, mahallin da wuta take tsayawa da shi, la yakunu illa mukawwanan min turabi, ba za a same su ba sai abin da ya samu daga turbaya, aw fihi daga cikin ta, fahiyal faqiratu ila turabi wa huwa al-ganiyyu anha, ita tana da buƙatar turbaya, turbaya kuma tana da ta wadata gaburanta. Sannan na takwas, Ita almaddatul iblisiyya, madda ta iblis, hiyal mariju min narin, shine harshen wuta. Shi iblis min marijin min nar, daga harshen wuta aka yi shi. Shi ko harshen wuta da ifon rarrauna ne, ta tala abu bihil ahawiya, iska tana kada shi haka baya iya tsayewa. Amma ƙasa ba haka take ba. Saboda haka tun da wannan yamilu ma'aha kaifa ma malat, shi harshen wuta yana juyawa inda duk iska ta kada shi. Wala haza galabal hawa alal makhluqi minhu. Saboda haka wanda duk aka halice shi da wuta, dole son zuciya ya fi ƙarfinsa, shine mafi ƙarfi tare da shi. Isha iblis fa amarahu wa qaharahu, san zuciya ta umarce shi kuma ta rinjaye shi, duk abin da zai akan san zuciya ke tafiya. Walamma kanatil maddatul adamiyya, yayin da sinadarin Adamu hiya turabu, ƙasa ce, wa huwa qawiyyun, abu ne mai ƙarfi, la yazhabu ma al hawa, baya tafiya da iska, ba ta kaɗa shi. Qahara hawahu, annabi Adamu sun sai fi ƙarfin zuciyar, wa amarahu, kuma shi yake ba wa zuciya umarni, warja ila rabbihi, ya koma ga ubangiji, fajtabahu wasrafahu, sai ya zaɓe shi. Bayan ya ci sai ya tuba, sai ubangiji ce asara Adamu rabbahu fagawa sun majtabahu, sai ya zaɓe shi. To saboda haka suke da bambanci. Wannan abu ne mai ƙarfi kafaffe, wannan kuma abu ne wanda iska take kaɗa shi. Kowanne yana komawa asalinsa ne, yadda wanda yake kaɗawa haka san zuciya take kaɗa shi. Wanda yadda yake sabiti, ko da abu ya zo masa aridi to sai ya da asalinsa. Sannan na tara, innan nara wa in hasal biha ba'dul manfa'a, ita wuta ko da an samu wani amfani da ita, wal mata da jin daɗi, fa inna sharra kaminun fiha, shar yana nan a cikinta a dunkule a ɓoye, la yasudduha anhu illa qasruha, babu abin da zai kare sai fin ƙarfinta, wa habsuha, da kuma riƙe ta da tsare ta, shine kawai ke maganinta. In ba haka ba to magana ta ɓaci. Walau la zalika la fasadatil harsa wan nasla, ba dan wannan riƙewar ba da sai ta lalata kayan gona da dabbobi ga baki ɗaya, za ta share su inda wuta ce. Wa turabu, ita kuma ƙasa, alkhairu wal barakatu kaminun fihi, da alheri da albarka suna ciki. Fa kullama usira, koyaushe aka tona wa kulliba, aka kuma juya ta, aka mai da sama ta koma ƙasa ta hanyar huɗa, zaharar barakatuhu, sai albarkar ta fito. Duk wanda ya je yi noma, in ya sara ya zuba, in ta fito, in ya zo furi me yake yi? Ƙasa yake sake motsawa, sai ta sake haɓaka. In an zo maimai me ake yi? Ita ake. In an zo huɗa ita ake. In an zo kaftu haka ake ji anna aliyaha safila, shi gina sai ta fito da abin da ake so. Sannan na goma, Ubangiji ya yawaita ambatan ƙasa wato a cikin Ƙur'ani. Wa annahu ja'alaha mihadun, ja'alaha mihadan, ya sanya ta zama shimfiɗa, wa firashin shimfiɗa, wa bisaɗan, wa ƙararan, wa kifatan lil ahya'i wal amwat. Wato yana ce ya sanya ƙasa kifatan ahya'an wa amwatan, ko a raye ko a mace, ita ce take ɗaukan ɗan adam ya mutu kuma a binne shi cikinta. To Ubangiji ya sa ita mihad. Wal arda sai ce farashinaha wa ni'mal mahiduna. Sannan ya sanya ta bisat, ya sanya ta qarar, ya sanya ta kifatan. Sai ce wa akbara annahu baraka fiha, haka Allah ya yi mata, amma wuta ba ta da wannan. Sannan na 11, Allah ya wasafa ƙasa da albarka. Wa akbara annahu baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, da yake cewa a takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini wa taj'aluna lahu andadan. Sannan sai ya ce ja'ala fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. To kaga ya ambace ta da albarka. Wannan barkar ta ƙasa ce ga baki ɗaya. Sannan akwai hasa da yake cewa an je nahu wa luɗan ilal ardil lati barakana fiha. A ƙasa akwai wadda iya albarka iri daban-daban daban-daban, ta wajen alheri, ta wajen alkarye na duniya, na wajen alheri na lahira, ya ware waɗansu guraren. To na 12, Anna Allah ta'ala ja'ala al-arda mahalla buyutihi allati yuzkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali. Ya sanya ƙasa ita ce mahallin ɗakunan Allah, masallatai wadda ake ambatan Allah, ake tsarkake shi da safiya da maraice umuman. Sannan wa baituhul haramu khususan, kuma Ka'aba a cikin doron ƙasa aka yi, allazi ja'alahu Allahu qiyaman lin-nasi mubarakan wa hudan lil alamin. Falau lam yakun fil ardi illa baituhul haram lakafaha zalika sharafan wa fakhran 'alan nari. Da ba wani abu a doron ƙasa banda ɗakin Ka'aba, ya isa ta nuna wa ƙasa, ta nuna wa wuta alfahari da kuma fifikon daraja. Sannan na 13, anna Allah ta'ala auda al'arda min al-ma'adini. Allah ya kimsa wa ƙasa ma'adini iri-iri, ga zinari, ga azurfa, ga lu'ulu'i, ga fetur, ga kuza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kasdir, ga irin limestone wanda ake siminti da shi, ga karmun tako, ga gishiri, duk ga sunan a ciki. Sannan wal anhar, da kuma ƙoramu, wal uyuni, da idandanin ruwa, da kuma itatuwa da dabbobi da abinci da duwatsu da kuma dausaye da kuma ababen hawa wanda Allah bai sa wuta wannan ba. Na 14, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wuta ta zama hadima. Shi ku hadimi in aka gama amfani da shi, to abin da za su ce ba gurin. In da ya gama amfani da wuta, me ake kashe ta ake, sai a nesanta ta. Lokacin da buƙata ta ko sai a sake da ita. Saboda haka hadimi bai isa alfahari akan wanda yake masa, wanda yake hidima ba. Sannan na 15, cewa Iblis ya raina Adamu alaihi salamu, bai lura da cewa abu biyu ba ne, dinun mumtazajin bima'in, yumɓu ne da aka cuɗanya shi da ruwa, allazi huwa asalul hayati, wanda shine tushen rayuwa. Sai Jalaluddin Suyudi ya ce a ƙaddara a tafi a haka ma shaiɗan abin da ya faɗa na tunani da hange gurgu cewa wutar ta fi ƙasar, to annan gurin bai lura da Allah ba. Alƙadiru ala kulli shay, shine wanda yake ɗaukan madda mafudula, abin da yake wulakantacce to zaltacce, sai ya ɗauke shi, sai ya halicce shi, sai ya ɗauki wanda yake da madda fadila, abin da yake mai daraja, sai ya ɗauke shi, sai ya ɗauki wancan wulakantaccen, sai ya halicci wani abu wanda darajarsa da ƙimarsa ta fita wancan da aka halicce shi da madda fadila. Saboda haka shi ko da wuta fadila ce, shi Iblis aka halicce shi da ita, ko da ƙasa ƙasƙantacciya ce aka halicci Annabi Adamu da ita, to alƙadiru ala kulli shay ya sanya almasnu'u min almaddal fadila huwa afdalu wa ashrafu min almasnu'i min almaddal fadila. Wannan shine abin da ya ce, amma abin da ake lura shine nihaya, shine fifikon. Nihayar Adamu ina aljanna, nihayar Iblis wuta. Shikenan an gama. Ubangiji a cikin suratin Naba'i me yake cewa? Wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Da yawa mutane in an zo ya qulu kafiru sai su dinga ɗaukan kafirai irin wa'annan, ba su ake nufi ba. Al ɗin za a duba a larabci, al ahadiyya zihiniya ce, ahadiyya zihiniya, domin al a larabci akwai al istigiraqiya wata ƙunshi komai, ita ce wal asr innal insana lafi khusr. Al insan a nan gurin duk mutum ake nufi, ba mutum ɗaya ba. Shi yasa inda mutum ɗaya ne ba za ka istisna'i kai togaciya ba. Wane ya zo, to me za ka togace a ciki? Amma da aka ce illal ladzina amanu, ba illal ladzi amana ba ma, illal ladzina amanu, kaga insanin suna da yawa kenan. Insan wannan al din istigiraki yake, ta ƙunshi komai. Akwai to al ahadiyya zikiriya, ka ambaci abu na kira kuma shi kake so ka sake faɗa, to sai ka sa masa al. In ka ce wani mutum ya zo sai na girmama wani mutum, kaga wanda izo ba shi ka girmama ba. Amma ka ce wani mutum ya zo sai na girmama mutumin, kaga wannan da izo shi ka girmama. Allah ce arsalna ila fir'auna rasulan Fa asa fir'aunur rasula, kaga al-ahadiyya zikiriya, da ce ake fa asa fir'aunu rasulan, da wancan annabin manzon da aka aiko fir'auna to ba shi fir'auna ya saba wa ba, amma ana sa al ta nuna wannan ne. To saboda haka al-ahadiyya zihiniya shine kamar a ce a nan taron gaba ɗaya sai na gamu da ahalan wasala, sai na ce masa ai jiya na ga mutumin, duk taron nan ba wanda ya san mutumin sai shi, baya buƙatar fasara, shine ahadiyya zihiniya kenan, a zihininsa akwai. To wannan ya ƙulul kafiru, kafirin nan wanda ya ƙi sujada ga Adamu ya ce ana khairun minhu Khalaqata ne min narin wa khalaqatahu min dinin, shi ake nufi. Sai ya zo da kansa ya ce ya laitani kuntu turaban, ya laitani kuntu turaban, ina ma ni ƙasan ne wadda iraina. To shine ahadiyya zihiniya. To haka ake. To da haka shedan ya abun nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.